Wannan da babu abin bauta ma da cancanta sai shi, wanda yake ba wani mai halitta sai shi, Allahn da yake ɓanta da uluhiyya da rububiyya, wannan da ya halicce mu ba dan komi ba sai dan mu kaɗaita shi da bauta. Allah yana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci jinsi na ɗan adam da na aljani ba illa liya'budun, ma'ana sai dan su kaɗaita ni da bauta. Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kaɗaita shi da bauta a kowane irin lokaci. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan da Allah ya aiko shi da shari'a da wannan addini na gaskiya da kuma ya alayen shi da kuma sahabban shi gabaki ɗaya. Ya ku bayan Allah, wannan huɗuba tana muna magana da abubuwa guda biyu. Abubuwa guda biyu da lalle ya kamata musulmi wato kada ya siffanta da wa'annan siffofi guda biyu. In ma kana cikin wa'anda suka siffanta da wa'annan siffofi ko kuma ɗaya daga cikinsu, wajibinmu na mu yi ƙoƙari mu raba kanmu da wannan ɗabi'a tun gabanin kwanukan su kai ƙarshe. Wa'annan abubuwa su ne al'irab, wato kau da kai, ko kuma ko oho, mutum ya ko oho da addinin shi. A ce duk wasu abubuwa da suke bunƙasa imani ba a samun ka a cikin masu gudanar da waɗannan abubuwa. Wannan sallah da muke guda biyar a ini, wannan ai babu wanda zaka waton an ka riƙe ita kaɗaya ya zama duk wasu harkoki da suka shahi addini ba su sha ma kai ba. Malamai suka ce to babu shakka ka siffanta da wata irin siffa da yana da wuya ka samu tsira a gaban Allah subhanahu wata'ala. Dole na al'amarin addini ya zama ya sha maka kai. Ba abin da ka taho yi duniya sai wannan addini. Duk abin da za ka yi a duniya don ya taimaka mana ka aiwata wannan addini, ka aiwatar da wannan addini. Amma ce an waye gari al'amuranka a tsawon sati ga baki ɗaya in an kasu kashi uku, to kashi biyu addini da ke samun kashi ɗaya lokacinka. In an kasa shi kashi uku, addininka da ke samun kashi ɗaya, kashi biyu kuma duk harkokinka na duniya nan da waɗanda za su amfaninka da waɗanda ba su amfaninka. To kai ka san wannan ɗabi'a ba kai ka adalci ba. Balantana ma wanda yake da haɗari, malamai suka ce al'iradin da ya kowane irin haɗari shine a waye gari ga ka musulmi, amma kuma wajibi na farko da Allah subhanahu wa ta'ala ɗora maka kayi watsi da shi, ba ka himmantuwa da shi. Kowane irin musulmi, kai kowane irin baligi, mutum duk ya balaga yana da hankali da tunanin shi, aka ce awwalu ma yajibu alaihi a tashihu imani, farkon wajibi akan shi ya ga ya kyauta imanin shi. Jama'a, wannan imani tun da mutum yayi azanci ko ya balaga, ka shiga neman binciken shi wannan imani menene zai gyara shi, ka shiga neman binciken mi zai bata shi, ba dan komi ba sai dan haka tsira. Wannan ba ranar barin wannan sai dai in ka koma kabarinka. Suka ce rashin ko oho da neman ilimin tauhidi, to wannan i'rab malamai sukan sanya shi a cikin ridda. Malamai sun yi rubuce-rubuce, musamman irin su malam Abdulwahab ya rubuta littafi da ya kawo, malamai sukan yawan kawo abubuwan da ke warware kalimar shahada guda 10, wanda su ne mutane sun tafi abkowa a cikinsu. Daga ciki sun sanya al-i'rab, a sami kai i'rab tam, cikakken i'rabi.
Game da neman ilimin tauhidi, ballantana ilimin abin da zai gyara ibadodinka fardu ain. To wannan babu shakka ko dai wato a ɗabbaka ma abin da su malamai suka sanya cewa wannan zai iya lalata addini. Kuma wannan mun gani ga hili, wannan jarrabawar ta same mu ta rashin natsuwa da rashin zama lahiya. Ahlus sunnan mu in an ka samu kashi 10, kashi 8 gaba ɗaya sun kuma mushrikai, sun lalace, duk sun rungumi abubuwan da bai dace a aron ba. Me yasa? Ba wadin da ya sanya muna wannan illa tauhidin a baki na ba karanta shi muka yi ba, kuma da mu da binciken shi ba. Da haka wannan i'rab babu shakka hadari na ga kowane irin musulmi. Wajibin mu na mu maida hankali gami da wannan addini a kowane zamani, a kowane lokaci, saboda Allah kaɗai ya san ranar tahiyar mu gobe a lahira. La ku yan uwar lemu nisanta da tasahul, sassaucewa sosan gaske gami da sha'anin addini, domin wallahi ba wanda zai tsira nan duniya ballantana in ya koma kiyama, wallahi sai in ya yi riko da addinin nan irin yadda ya kamata. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dama dai Allah ya ja kunnan mu cewa mu ji tsoron Allah, mu yi ayyukan da za su kare mu daga azaba ta matuƙar iyawanmu, sannan kada wanda ya mutu, kada wanda ya bari rayuwa ta ƙare face yana riƙe da wannan admana yana musulmi. Allah subhanahu ta'ala a wani wuri sai ya nuna gaba ɗaya ma ba abin da aka izo ba a umarce ka, kamar ba a umarce ka a duniya ka mai da hankali da komi ba in ba addinin ba. Ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ba a umarci bayi ba, Allah bai umarci bayi su yi wani abu ba ɗungurungum a rayuwarsu face bauta ma Allah shi kadai, suna masu tsarkake addinin su. Kenan duk abin da bawa zai yi ya shige a cikin bauta ma Allah shi kadai. Abin da ma muke ya kaka yi na sha'anin rayuwa, idan babu kyakkyawan manufa a ciki da ya taimaka ma a wajen yin wannan addini, to babu shakka akwai matsala a cikin wannan al'amari na kam. Da haka Allah ya ce ai ba umarci bayi ya face su yi ma Allah bauta, suna masu tsarkake addini ga Allah, suna masu tsaida da sallah. To wannan aiki da aka ce ba umarci bayi su yi komai ba sai shi, shi ko muka yi watsi da shi a rayuwar ta duniya, shi muka yi watsi da shi a rayuwar ta duniya. Allah yana cewa wato duk waɗanda ake tunatar da su addinin su, amma kuma ko a jikinsu ba ka ganin canji, to wannan suna cikin matsala. Ɗabi'a ta arna kafirai marasa kan gado. Allah yake cewa wallazina kafaru, waɗanda suke kafirai ba su yi imani da Allah ba, amma unziru mu'ridun, sukan kawar da kansu ga abin da ake musu gargaɗi, abin da ake tunatar da su sukan kawar da su ko ba su ake ba. A wani wuri ya ce wa man azlam mimman zukkira bi ayati rabbi, wai kowa zalunci a duniya irin wanda aka tunatar da shi addinin shi, an ka tunatar da shi abin da an wajibi a kan shi. Allah subhanahu ta'ala ya ce an tunatar da shi ayoyinmu, thumma a'rada anha, sannan ya kauda kanshi daga wannan tunatarwa, wannan tazkiri. Allah sai ya ce inna minal mujrimina muntaqimun. Kinan duk wanda za a tunatar da shi ga abin da an wajibun alaihi, amma kuma ya kasa mai da hankali ga abin nan, to shi mujrimi nan kuma babu shakka ni'ima ba ni'ima ba, azaba uquba ta Ubangiji ta jira ne. Mai maka mu'aralaci yanzu ta kafa mu nan, alhamdulillah mun cika masallaci, za mu aiwatar da ɗaya daga cikin ibadodi da aka umarci mu. Mu misali da wannan irabi da suka ce shine cikakken irab. Idan aka tare masallacin da aka bincike mu, tsakaninmu da Allah wane ne ya je makaranta ko ya je ya tsaya mai da hankalin shi a tsawon satin da daga juma'ar ta gabata da wannan dan binciken tauhidin shi ko binciken mi a shirka abin zai bata shi. To in ka ce za a yi wannan, in Allah ya so da kyar za a samu rahi sun hita, za a ce gabaki ɗaya wannan rayuwa ta mu mun ƙara sati daga sati da ya gabata zakkuwa nan wajen harkokinmu na neman abubuwan rayuwarmu. To duk mutum da ya rayu irin wannan rayuwa, kuma ana magana aljanna, ana magana gafarar Allah, yana cewa Allah ya samu ciki, to wannan ma shi na ƙara sa'a ma Allah na kuma aka ce yana ƙara sa'a ma Allah nan. Don hakan ga Allah ya ce duk waɗanda aka tunatar da su, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da wajibi a kanku, sannan suka kawar da kansu daga waɗannan tunatarwa, Allah ya ce to su mujrimai na, sannan kuma su mujrimai mu za mu yi musu ukuba, za mu yi musu azaba idan kiyama ta tsaya. Duk kullum sai muna ta nisan ta kiyaman nan a gaban mu. Ai ce aka duk wanda ya mutu, man mata faqad qamat qiyamatuhu. Ai da ka mutu kiyama ta tsaya. To ko mutuwan nan ba ta da garantin cewa zan kai sati mai zakkuwa. A wasu Allah yake cewa lalle mun baka ya Muhammad, wa qad atainaka min ladunna zikra, mun baka tunatarwa, mun baka a roka dukkanin addini, dukkanin abin da zai tunatar da kai Allah mahaliccinka. An izo manzon Allah da wannan aiki. Sai Allah ya ce man a'rada anhu, duk mutumin da ya kauda kanshi daga wannan addini, bai damu ba, la yubali, ba shi damuwa da neman ilimin addinin shi ko abin da ya kama da shi, ya ce fa innahu yahmilu yawmal qiyamati wizra, to zai ɗauko, zai kuma ma Allah yana ɗauke da zunubi mai ɗimbin yawa. Kuma in ya shiga bala'in wannan zunubin, Allah ya ce khalidina fihi, zai dawwama a cikin masiha wannan zunubi, wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. To wa'annan yayi muni abin da sun kaɗe kuma kansu daga duniya zuwa lahira. Ya ku yan uwa, mutum ya kaura kan daga addini, ba shi neman ilimin addinin, bai aiki da abubuwan da addinin shi ya umarce shi, wannan babu shakka malamai suna sanya shi a cikin ridda, suna sanya shi a cikin ridda. Domin ko mutum duk wanda ya waye gari a irin wannan hali bai da nisa ga yin ridda, dan abu kaɗan zai zakkowa ya raba shi da addinin shi. Yasa aka cewa wai ana faqihi wahid, mutum guda da ya tashi ya nemi ilimin addinin shi, ya karanci tauhidi, ya san shirka gwargwadon, to ya zama babban masifa, babban aiki a wajen iblis, a wajen shaidan. Aka ce min alfi abid, sai da mutum 1000 su taru mutamassikina biddin, ma'ana suna ta a wannan gabaki suna cewa su ahlus sunna na masu imani, wallahi gabaki ɗayan su arha shaidan yake kallon su. Ne kan ƙyale su sai sun daɗe suna ayyukan da ya kamata su yi, ɗaya rana sai ya to ya ƙwace, ya raba su da imani, ya rubuta kuma aikin da sun ka aiwatar suwa, su koma Allah subhanahu ta'ala empty, ba wani abin suka tattara. Abu Abdullah, wani ɗaya daga cikin malamai da ya rubuta littafi ya same suna La ilaha illallah, ya ce fa man a'rada an dinillah, duk wanda ya kau da kanshi ga neman ilimin addinin Allah, la ya ta'allama, ba shi neman ilimin addini musamman na tauhidi, wala ya'malu bihi, ba shi aiki da shi, wala yaltafitu ilaihi, bai ma waiwaye a tsawon ini, kai wani shekara, wani shekara, kai wani ma tsawon rayuwa ta yi, wallahi ba a taba, bai taba zaman kai ne aka kira shi wata harka ta addini ba, ko ya zauna a makaranta don ya saurari wani abu da shi addinin shi, ko ya halarci wani wuri da ake ambaton ubangiji ne, wallahi gabaki ɗaya rayuwa ta yi illa dai a kira sallah kawai ta yi sallah. Gaba ɗaya lokuta ne na neman abin duniya nan, harkokin duniya nan, masu amfani ne ko kuma masu amfani ne. Irin waɗanda Allah siffanta cewa ya'lamuna zahiran min al-hayati dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. Su da ƴan haka duniya ta su kan sun kware komi, suna da ƙoƙari a wannan wurin, amma ƴan kowa ɓangaren addini su kan gafilun, arwakananuna. Malam bayan ya liso wannan ya ce duk mutumin da ya samu kai ne yana kiran shi musulmi na, amma ko mujiba ya ce a arada an dinillah, ya ce la ya ta'allama, ba shi neman ilimin aqida, wala ya amalu bi, ba shi aiki da abubuwan da suka shahi addinin shi, wala yaltafitu ilaihi, ya ce fa huwa murtaddun an dinil islam, ya ce to wannan ma ya ridda daga addinin musulunci. Ila dai kawai ana sanya shi a jerin gwanan musulmi ta hanyar rasam, a isim, suna, ta hanyar suna. Ita shi Usman bin Fodi a cikin littafin Tanbihul Afham ya ce ita kalmar shahada yana cikin wahami da ya ɗauki mutane, yana cikin wahami, ya ce ɗaukar duk wanda ka faɗin la ilaha illa ɗan aljanna zai tafi aljanna. Yace wannan wahami ya ɗin wata, ya ce ko da kuma bai san ma'anar kalmar ba, bai san haƙiƙanin abin da ke ɓata ta ba, eh to wannan gigita ta da haukan. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa Wa man azlam, ya ce dalili Allah ya ce ai ba wanda ke kowa zalunci, wanda zalunci kai ne babban azzalumi shine mimman zukira bi ayati rabbih thumma a'rada an, ya ce inna minal mujrimina muntakimun. Abu na biyu da ya kamata, wato lalle wannan mu tashi tsaye mu ɗebe kawunan mu a cikin waɗanda suke iradi, mana suka kawar da kansu game da sha'anin addinin su. Sannan na biyu, cewan mu Ahlus sunna ko ƴan izala ko ƴan midi ko aka kiran mu, wannan kada shi ruɗe mu ka ɗauka cewa i kai tsab kake tsakaninka da Ubangijinka. Sama kanka sunayen kirki da kuma ambaci aljanna ko wani abu ka ce Allah ya sa kuna ciki, sannan kuma kana nesa da ayyukan da to aka ce shi ma wannan saba ma Allah na zunubi ke kara makanka. Da mu yi misali da sha'anin duniyar mu, yanzu ne nake son in yi kuɗi, arziki nake so, amma kuma kakaf ina gida zamni na, ba zuwa kasuwa, ba noma, ba kowane irin aiki, amma an ce ba arziki ce to Allah zai kawo. Tsakanin ku Allah na yi maka na arnici. To duk ma me yasa muka zama masu hankali cewa ai shi abu ba a samu ne sai an tashi. Ita aljannan nan da muka cewa Allah ya sanya mu, sannan mun yi dumu-dumu da abin da ka jayo abin da ka rasa aljannan nan, abin zai nisanta ka da aljanna kana ta aikatawa, sababin da sai ya sa ka shiga aljanna kuma ka nisanta da shi, sannan an ce aljanna ka ce Allah ya sa musu, to ta ƙa ku gaya mana ta ƙaƙa za mu yi mu samu wannan in muka ce wani ɗabi'a shiga mu. Shi yasa aka ce in ma kana tare da irin wannan hali kuma ana aljanna kana Allah ya sanya mu, ana wuta kana Allah ya kiyaye mu, to ka sani ma kana sa'a ma Allah na kai kanka. Mu saurari bayan Allah na gari sukan nisanci irin wannan, shi aka ce ma al'aman min amanu, ka amince makar Allah, ma'ana kai kana ta sha'aninka, kana ta ma sha'aka, ka nisanci abubuwan da ya kamata ka yi, kuma kana cewa kai zaka tai aljanna. Allah yake cewa afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun. Yanzu wayanda suke ta shagala, suke ta shagala game da addinin su, sun amince ba'suna azaban mu a kaddara mutuwa mutuwa ajalin mu ya taho musu, wa hum na'imuna suna kwana. Ma'ana kwana irin wannan ba haƙiƙi ba, kwana mu ɗauka kawai ma'anawi, a ce wannan wani yayi kwana game da addini ne, ma'ana bai damuwa da shi. To sun amince mutuwa mu ta same su suna cikin wannan kasala, wannan rabkana. Yace afa aminu makarallah, shin sun amince ma makar da Allah ya musu, ya ƙyale su lahiya su suna shida suna yawata suna rabuwa da abin da aka aza su. Yace fala ya amanu makarallahi illa alqaumul khasirun, ba masu yadda da irin wannan sai halakaku. Alkhasirun aka ce alhalikun, wanda za su halaka su ne suke ta ganin suna ta masha'a suna yawatawa suna mi, amma sun nisanci abin da Allah ka so, sun yi dumu-dumu da abin da shi ɗan ka so, sannan kuma sai cewa Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya kawo musu rahama. Malam Isma'il bin Rafi'i ya ce al'amanu min makarillahi da Allah ya ambata a wannan ayoyin, ya ce iqamatul abdu ala zambi, bawa shi zama ne akan zunubi, yana ta sabo ba abin da yake ragewa, sannan kuma ya tamanna ala Allah al-maghfira, kuma yana cewa wai Allah ya gafarta mai ya tafi aljanna. Yace to wannan yana cikin makar al'amanu min makarillah. Kai ka san abubuwan da kake jiya su kai yau ba abin da ka rage, kai ne ƙarya, kai ne annamimanci, kai ne albusu, kai ne cin riba, kai ne komi, ba abin da ka rage. Amma kuma Allah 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 ya kare mu daga huta, kana cewa amin. Yace to wannan yana cikin abin da Allah ka nuna a wannan ayoyi. Masu imani ya ku yan uwan, mu bari mu ji siffofinsu. Allah ya gaya mana siffan masu imani. Wajibin mu na mu siffanta da waɗannan siffofi. Na khafu zunubana, abu na farko mu dinga tsoron zunubin mu, mu dinga kuka da zunuban da muke aiwatarwa muna ƙoƙarin barin su. Wa na'malu bi ta'a, mu dinga yin aiki da da'ar Allah subhanahu wataala, sannan wa narju rahmatan. Kenan shine mataki nawa? Mataki na uku, ka guji zunubi, ka yi ayyukan da'a, sannan ka ce Allah ya saka aljanna. Amma can biyu gaba ɗaya ka yi watsi da su, kuma Allah ya saka aljanna in ji wa. Allah yake cewa amman huwa qanitun ana al-layl, waɗanda suke tsaye suna da'a dare da rana, lokutan dare, Wanda yake tsaye yana yi ma Allah da'a lokutan dare, sajidan wa qa'iman, yana sujuda, yana qiyamul laili, yana karanta alqur'ani, aikin da'a kenan. Siffa ta biyu ya ce ya hazarul akhirah, yana tsoron zunuban da yayi kar ya zama matsala a lahira, shine hazarul akhirah. Sannan sai Allah ya kawo mataki na uku, ya ce wa yarju rahmata rabbi, yana fatan samun rahmar Ubangiji ne. To haka aka son kuma siffanta da wannan siffan, mu dinga kuka da zunubanmu, muna ganin haɗarin su, muna ƙoƙarin bari, sannan muna ayyukan da'a, sannan mu dinga fatan Allah ya samu aljanna, mu dinga fatan ma mu samu sauƙi tun daga rayuwar ta duniya. A wani wuri Allah yake cewa innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da lahira, wallazina hajaru, suka yi hijira daga gidajen da aka koro su saboda addini, wa jahadu fi sabilillah, suka yi jihadi dan addinin Allah ya tabbata, sai ce ula'ika yarjuna rahmatallah, wa'annan kam su suke fatan samun rahamar Allah idan kiyama ta tsaya. Kun ji ayyukan da sun kai, ga imani, ai mun san dai imani, ai kan imani, ga kuma hijira, ayyukan da'ata, ga suna jihadi kullum dan tabbata addinin Allah. Sai Allah ya ce ula'ika yarjuna rahmatallah, wa'annan su suke fatan samun rahamar Allah, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara mai jin kai, zai gafarta musu sauran kurakuran su da basu abin. Usman bin Affan, bai misali da shi, alamar kaga cewa lalle sunanka ahli sunna, sunanka dan izala, ko wani suna kai makanka, wallahi tallahi wannan bai ko alama bai taha kai ya karya ba wajen tsayar da kai a gaban Allah. Usman mun san da irin hidimomin da ya ma addini da dukiyar shi. Dukiya dai kam a yau yana da ya ka samu wani attajiri, ba wai nan illera lokacin, a'a, ka kaddaran a Najeriya ka kaf, yana da ya ka samu ya kuɗi da zai iya ɗebe kuɗi ɗayan da wannan ban Allah ya ɗebe ma addini hidima da su. Bayan duk jihadi, duk inda an kai annabi tare da su, duk wata da'a an ce mutum na bayan waɗannan ibadodi qawwam, mai yawan qiyamul layl, sawwam, mai yawan azumin rana, kai duk wata abubuwa da ka san ana samun aljanna, a nemi aljanna ita, baka ce wannan ba Allah ba. Yace wallahi da zan samu kaina bainan jannati wan nar, a tsakanin aljanna da wuta, ya ce ban fara sanin ina za umurta a yi da ni ba. Yace wallahi da ina na hisan in zamo habdi a kun ga dai duk wanda yayi aiki irin Usman, da Allah ya kaɗa mana shiga aljanna ko. Yace to tsarin tsoron da ya kama dan zulmin da yayi, da ya hisan ya zamo habdi a lokacin nan tun gabanin in sai ina za a ni. To duk in kun tara ayyukan ku kilan a garin nan ba ku kai nauyin wannan ba. Haka ma annabi ambata, yace law an fada ahadukum, ko da ɗayan ku zai ciyar da mithli Uhud, abin da ya kai yawan dutsen Uhud, zahaban na zinariya, ma balaga mud ahadihim, ba zai kai mudun ɗaya ɗayan su ba ko rabi. To wannan ba wai sai ran ciyarwa ba, haka sallar sahabi taka a saboda imanin shi, sallar ku sai an haɗe sallolin bayi da dama kamar su ce guda tashi. Amma yana cewa da zai samu kai ne tsakanin aljanna da wuta kamin ya sai inda za a da shi, saboda a tsoron da yake yi, ya yi son ya zamo haɓɗi a lokacin nan tun gaba ne sai inda za a da shi. Amma haka mu ga manan masha Allah sai zunubi, in dan sa'on Allah hakan akwai shi masha Allah, amma da'a kuma babu, babu. Mu baka mu'amalaci, amma kuma kullum ganin muka mu wai ɗan aljanna na misali kai tsaye. To daidai na mu tsammanin aljanna muke, amma dai ba a bisa har da muke ciki ba. Don haka wannan huɗu ba tana kira gare mu gabaki ɗayan mu, mu yi ƙoƙari mu siffantar waɗannan siffofi na mutanen kirki, mu zan masu tsoron zunubi, mu zan masu yin da'a ga Allah, sannan mu dinga fatan samun rahamar Allah idan kiyama ta tsaya, mu dinga samun sauƙi, mu dinga fatan samun sauƙi a rayuwar duniya. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara shirar da mu, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ganar da mu wannan addini. A ƙarshe yanzu ina kira a tsakani da Allah, mutane ya kamata mu gyara ɗabi'unmu. Akwai abubuwa guda biyu da su ne ma dalilin da yasa ni ɗan rubuta wannan abin a cikin wannan huɗuba tamu. Hatta karatu wannan da aka yi a sati, karatu da aka yi ga sati sati guda aka shirya a yi, amma sai ka cimma ranar yin wannan karatun, ba wai a wannan karatun wajibin ka da ko kai awwa, ko kai awwa in kayi ni'ima a wani a duniya, Ka ɗauki littafi ka je makaranta ka yi karatu, wannan dole na akan kan. Amma ya sau lalacewa aka ɗauko malami aka ce to shi ya aza kai ne, ya ce to kowa zai dinga yin karatun nan a sati, kowa ya taho ya yi. Amma sai ka zurar da ake wannan karatun kaga ina musulmi gabaki ɗaya sun gudu, sun bar wannan wurin. Na biyu, juma'a. Yanzu nan kamin in hito, na hito zane zakwa wannan masallaci, ahlus sunna mun nake haɗuwa da su suna kama hanya su a gida a zuba mamaki. Juma'a, ranar juma'a, idan ɗan adam bai mai da hankalin shi da addini ba, ina da shi? Kiristoci haka kuka suna yi a ranar juma'a, ranar suke ibada su, haka suka yi. Za ka kirista ɗungurungun a ranar ke ibada, za ka ga sun rufe shagunan su, har ma kana yanke cewa ne ba ka samun kaza ranar kaza sai lokaci kaza misali. Amma kai dan an baka hili ma ka wani ma shiriri ta kawai. Wallahi na sha mamaki wanda ya gama da su a hanya, wai sun kama hanya za su gida, za su je su shirya su zuwa sallar juma'a. Kaga wannan yana cikin ko addini. A ranar da an kaɗi ma ita ɗai a sati, ba dole ka ga wannan ranar ba, za ka ga kuma juma'a mai zakkuwa. Don mi kyautar da Allah ya ma a ran nan kuma fallar da ka samu kai waci da ita. Ya kuma inda suke imani, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'iku sukan yi salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Ya ku masu imani, ku dinga salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da imani a cikin zukatanmu. Ya Allah, ka kawo mana natsuwar kwanciyar hankali a ƙasashenmu. Allah, duk abin da muke jin tsoro, Allah ka magance mana shi. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.